أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan muna yi wa Allah maɗaukacin sarki godiya wanda bisa ƙaddarawar shi da hikimar shi ya nufaci haɗuwar mu a wannan wuri domin ci gaba da darasin littafin mu na Mulhatul I'rabi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya mana kyakkyawan jagoranci da dace, ya sanya abin da muka karanta da wanda za mu karanta ya zama hujja gare mu gobe alkiyama, ba hujja akan mu ba. Darasin da ya gabata, idan ba mu manta ba, mun karanta annakira wal ma'arifa, wato suna wanda yake ba a san shi ba da kuma sanannen suna, wanda matashiyar darasin mu a yau insha Allah shine babu ta'arifi. Babi zai magana akan ta'arifi, ma'ana da me ake gane suna ya zama mu'arraf. Sai ya ce wa alatu ta'arifi al faman yurid ta'arifa kabidin mubahamin qala al kabid wa qala qaumun innaha al-lam faqat id alif al-wasl mata yudraj saqat. Wa alatu ta'rif, wato abin da ake ta'arifi da shi, ma'ana idan ka samu suna mubahami kana son ka mai da shi mu'arrafi, su kalma wadda za ka yi amfani da ita shine sai malam ya ce faman yurid, wanda yake nufin yayi ta'arifa kabidin, ta'arif na kabid. Idan an ce kabid shine anta ko kuma hanta, kamar yadda wasu ke faɗa. Idan ka ce kabidin, hanta kawai, wace iri wace iri ba san ko wace ce ba. Mubaham, an ce mubahami abin da yake ba sananne ba. Yanzu ka ce mutum, suna ne mubahami, wani mutum? Ka ce namiji, wani namijin mubahami ne. To yuridu ta'arifa kabidin mubaham, yana son yayi ta'arifin anta wadda ba a san kowace anta ba. Kala sai ya ce al-kabid, al-kabid. Idan ya shigar da alifi da lami ko ya shigar da al, yanzu ya tashi daga kasancewar shi na kira ya koma ma'arifa. Mun tattauna magana dangane da saɓanin malaman nahawu tsakanin a ce al shine yafi dacewa da daidai ko a ce al-alif wal lam. Wannan kuma saɓanin mazhaba ne a nahawance tsakanin mutanen Basra da Kufa. To amma saɓani nasu mu irin wannan bai faye damun mu ba, har idan ma'ana ta fito fili. Kusan kullum abin da nake faɗa kamar abin da Usaimin Allah masa rahama ya faɗa, yake cewa wal khulfu in kana fa khus bil ashali fi nahwi la fi ghairihi fal afdali. Dan haka ko dai ka ce al alif wal lam ko ka ce al, duk dai mun san abin da ake nufi. To a nan sai muka fahimci ashe al ada ce daga cikin adawat na tarifi. Za mu iya gane suna ma'arifa ne ya zan sanannen suna idan alifi da lami sun shiga cikin shi. Misali kamar ka ce kabidun anta, alkabidu antar. Mun fahimta? Ko kuma hantar. Kaga wannan ke nuna ma cewa sananniya ce a wurin wanda ke sauraro. Wa qala qaumun, wasu mutane daga cikin malaman nahawu suka ce innaha Allahu faqat, lamin kadai shine adatu tarif ko kuma alatu tarif. Iz saboda ko aliful wasli, shi wannan aliful wasli wanda za a fara faɗa kafin lami, mata yudraje ko.
Yaushe aka koro zance saqat, faɗuwa yake zan babu shi, domin hamzatu waslin ce, hamzatu waslin a cikin magana kuma faɗuwa take. Anan abin da yake son yi magana akan shi, idan ka ɗauki al ko al-alif wal lam a matsayin alatu tarifi, yanda in ka ce rajulun nakira ne, ar-rajulu ma'arifa ne. To suka ce idan an haɗe biyun su ne suke alatu ta'arif. Wasu malaman suka ce a'a, mu ajiye alifin kada mu yi magana da shi saboda aliful wasl ne, lamin shi kadai shine alatu ta'arifi, saboda alifin idan an koro su yaƙin magana sarayar da shi ake, ba a furcin shi a baki. Mun fahimta? Misali yanzu ka ɗauka cewa ƙara'atul kitaba, na karanta littafin, ƙara'atul kitaba.
Line calling.
A ba mai ita kashi ta. Ka ce ƙara'atul kitaba, lokacin da kake furta lafuzza ko haruffa na waɗannan jumlolin da kai magana da su, lokacin da harkar ta'un ya fita daga bakinka mubasharatan sai kuma sukuni na lami, qara'atul, amma ina alifin yake? An sarayar da shi a cikin karatu, don ba zai yi ka ce qara'atu alkitaba ba. To duk wannan dai saɓani ne nasu, amma mun san kalma idan ko dai ka ce alifi da lami ya shiga cikinta, ko kuma ka ce lamin ya shiga cikinta, wannan shine zai maida ta ma'arifa. Wanda satin da ya gabata na buga misali cewa inda za ka ce ishtaraitu farasan, na sai doki, yanzu abin da kake ƙoƙarin ka sanar da mai sauraron ka cewa ka bashi labarin ka sai doki, amma ba buƙatar ka kasancewa wani doki ya saya ba. Amma idan da doki ne sananne wanda ya sai doki ya san dokin, sai ka ce ishtaraitu alfarasa, ishtaraitu alfarasa, kana bashi labari na sai dokin. Yanzu abin da ya himmance ka, kana bashi labari ya san dokin da ya sani cewa kai ne ka saye shi. Mun fahimta? Allah ke cewa kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula. Kaga rasula na farko na kira ne, amma rasul na biyu mu'arraf ne bil alif wal lam. Babu qismatil af'al, babi zai magana akan rabe-rabe na al af'al. Wa in aradta qismatal af'ali liyanjali an kasada al ishkali فهي ثلاث ما لهن رابع: ماض وفعل الأمر والمضارع كوكو والمضارع. Yace wa in aratta qismatal af'ali, idan kana son ka raba ayyuka a larabce, liyanjali an kasadal ishkali, saboda sadal ishkali tsatsa ta rikici ya zanta yayi daga barinka, ma'ana kana son ka gane nau'o'an ayyuka a larabce guda nawa ne. Fa haya thalathun, sun kasu gida uku, malahun rabi'u, ba sun na huɗu. Akwai madin, fi'ili madi, wa fi'ilul amri, da fi'ili amri, wal mudari'u, da kuma fi'ili mudari. Yan uwa, abu ne ma'arufi cewa muna da alamomi waɗanda muke gane fi'ili madi da su, da alamomin da muke gane fi'ili mudari'i da su, da waɗanda muke gane fi'ili amr da su, wanda ambaton su ya riga ya gabata. To a nan sai malam ya ce mana fa kullu ma yasluhu fihi amsi fa innahu madin bi ghairi labsi. Fa kullu ma yasluhu fihi amsi, duk abin da zai iya yiwa ka jingina jiya gare shi. Malam ya kawo jiya a nan saboda laruran waƙa, don ya dace da kafiyar ajazin baitin. Fa kullu ma yasluhu fihi amsi fa innahu madin bi ghairi labsi. Amma duk abin da zai nuna ma cewa aikin ya faru, sawa'un ɗazu ne ta kusa, ɗazu ce mai nisa, jiya, shekaran jiya, bara, shekara kaza da suka wuce, wannan aikin ya zama madi. Duk abin da furta shi zai sa ka fahimci aikin ya riga ya gudana, wannan fi'ilin ana ce da shi fi'ili madi.
Wannan kuma ta kowace irin siga ya zo, farkon shi da ƙarshen shi. Fa innahu madin, sai malam ya ce wannan fi'ilin madi ne bi ghairi labsi, ba maganan wani rikici. Mun gane da kyau? Misali, ka ɗauka cewa ka ɗauki kalmar a man ta'allama saghiran sada kabira. Man ta'allama saghiran, wanda ya ilimi yana ƙarami, sada kabira, zai shugabanta in ya girma. Ta'allama wani irin fili? Ta'allama wani irin fili ne? Madi ne. Sada wani irin fi'ili ne? To kaga ashe idan za mu yi i'rabin wannan jumlar da ta'allama da sada, dole mu yi musu i'rabul mahalli. Mun gane? Saboda ɗaya a cikin su fi'ilu sharɗi ne, ɗaya kuma jawabu sharɗi. Mun san cewa fi'ilu sharɗi majzumun ne, haka nan jawabu sharɗi majzumun ne. Kamar ka ce man ya ta'allam fi sigari yasid fil kibari, wanda ya koyi ilimi yana ƙarami zai shugabanta in ya girma. Kaga a can sai ka ce ta'allama fi'ilun madin mabniyun alal fathi fi mahalli jazmi fi'il sharɗi, haka zai kasance. To ko kaka hali ya kama daga cikin halaye, yanzu a nan ai da muka ce ban ta'allama, abin da ya baka ma'ana wanda ya koyi, ka riga ka san koyon an riga an yi shi ya wuce. Mun gane? Sada zai shugabanta kabira bayan ya girma. Magana akan fi'ili madi, sai malam ya ce wa hukmuhu fathul akhir minhu ka qawlihim sara wa bana anhu. Wa hukmuhu, hukuncin fi'ili madi, fathul akhiri, ya zama ƙarshen shi na da fatha, ka qaulihim, kamar faɗansu malaman nahau cewa sara bana anhu, sara bana anhu. Waɗannan fi'ilan guda biyu dukkan su fi'ili ne madi, amma da me muka iya gane cewa fi'ili madi ne? Kasantuwar shi mabni al-fathi. Shi yasa ce hukuncin shi shine za a gine shi akan fata. Kaga wannan babu saɓani tsakanin malaman Basra da malaman Kufa. Amma mun riga mun san irabi na fi'ili madi wanda ya zama mabni ala dhammi ko mabni ala sukun. Wannan babu ko shakka akwai saɓani tsakanin malaman Basra da malaman Kufa. Idan ka ce sara fi'ilun madin mabniyun ala fathi, bana fi'ilun madin mabniyun ala fathi, yaushe fi'ili madi ke zama mabniyun ala dhammi? Na idan ya sadu da wawi na jama'a. Yaushe yake zama mabniyun ala sukun? Idan ya haɗu da yawwa, idan ya haɗu da ta almutaharrika, nunin niswa na addalla alfa'i. Yaushe yake zama mabniyun ala fathi? Idan ƙarshen shi ba abin da ya haɗu da shi wa'annan, ko kuma idan alifi na musanna ya haɗu da shi, kamar ka ce ƙama. To amma wannan ba shi ne sababi ba, ba dalili ba ne, saboda asalin shi ya zama mabniyun ala fathi, wannan alifi na musanna da ya biyo baya kuma hukuncin shi daban, wani hukunci ne wannan. Sai magana akan fi'ili amri. Wal amru mabniyun ala sukuni, mithalu huhdar safaqatal maghbuni. Wal amru fi'lu amrin mabniyun ala sukuni, akan gine shi akan sukuni. Mithaluhu, misalin shi, ihdar, ka kiyaye ko ka guji, safqatal maghbuni, ciniki na wanda aka yi wa kamunga, ma'ana cinikin zamba da ciniki na yaudara da cinikin cuta, shine safaqatal maghbuni. Kaga asali yakan zama ihzar fi'lu amrin mabniyun ala sukun, ina fa'ilin shi ke? Mustatir.
Wujuban taqdiruhu anta. Sai safaqa ya zama maf'ulun bihi mansub bil fataha az-zahira, wa aidan mudafun, al-magbuni mudafun ilayhi. Mun fahimta da kyau? Na'am. To da ke muna magana akan fi'il amrin ne, malamai sun tattauna akan wasu ka'idoji kasantuwar fi'ili amri, ko in ce fi'ili yakan zama sulasi, wani sa'in ya zan ruba'i, wani sa'in khumasi, wani sa'in sudasi. A yaushe ne fi'ili amri yake zama harafin shi na farko yana da gamma? A yaushe ne harafin shi na farko yake zama yana da kisra, ko kuma yake zama yana da abin da ba wannan ba? To a nan sai suka ce idan harafi na ukun fi'ili mudari ya kasance yana da gamma, to idan za ka yi fi'ili amri damma za ka yi masa. Misali in ka ɗauki kharaja ya khuruju, wani harafi ne na uku? Shine ra'un, damma yake da akwai. Da haka a nan za ka ce ukhruj, ba za ka ce ikhrij ba, saboda mai sulasi ne. Amma da za ka mai da shi ruba'i, idan ka ce kharaja mun san fi'ili ne lazimi, kharaja ya khuruju, sai ka ce ukhruj, fita. Amma idan ka ce akhraja, yanzu ya tashi daga lazimi ya koma muta'addi. Da can kharaja bi nafsihi, yanzu ko akhraja ghayrahu, ya fitar da wani shi. To a nan sai ka ce akhriji. Mun gane, saboda ruba'i ne wancan. Haka nan idan zaka ce sakana, ya zauna, yaskunu, sai ka ce uskun, uskun. To in ku zaka mai da shi ruba'i, ka ce askana, ya zaunar da wani, sai ka ce askin hu, zaunar da shi. Ina fata muna ganewa. To amma idan kaga wannan in ya kasance harafin shi na uku ban ma yake da akwai. Amma misali in ka ce zahaba ya zahabu, sai ka ce izhab, izhab bi kasr al-hamza. Zahaba ya zahabu izhab. Ta'allama ya ta'allamu, kaga wannan mazidi ne, sai ka ce ta'allam. Alima ya'lamu i'lam, ka sani. In talaqa yanṭaliqu in taliq, saboda khumasi ne. Amma misali akrama yukrimu akrim, akrim, saboda me? Ruba'i ne. Ahsana yuhsinu ahsin, ruba'i ne. Mun gane da kyau? Allah ya mana muwafaqa. Wa in talahu alifun wa lamu faksir wa qul liyaqumil ghulamu. Wa in talahu alifun wa lamu, kasantuwar fi'ili mubari'i, fi'ili amri, malam ya ce mana mabniyun ne ala sukun, amma idan alifi da lami suka biyo bayan shi, faksir, sai ka yi wa ƙarshen shi kasara, wa qul, ka ce li yaqumil ghulamu, li yaqumil ghulamu. Kaga a nan allamu shine lamul amri, yaqum fi'lun mudari'un ne majzumun bila bil amri, sai dai wa hurrika bil kasra liltiqa'i sakinai. Kaga ashe dalilin da yasa muka harraka shi da kasara a nan maimakon sukuni, wanda shine ka'ida, saboda iltiqa'u sakinain. Ka kuma yi furici da sukuni guda biyu a haɗe, wannan yakan sabbaba wani nau'i na siƙal a larabci, wanda kuma hakan abu ne da su malaman larabcin suna ganin cewa bai dace ba. Shi yasa zaka samu irin wannan misali a fi'ilin amri kai tsaye, kamar qumil laila illa qalila. Qumil laila, ya za mu yi da rabin qumil laila? Na'am, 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 na'am.
مبني على السكون. وحرك بالكسرة لالتقاء الساكنين.
Ahsant, na'am.
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
Ahsant.
الليلة مفعول به.
Al-laila maf'ulun bihi.
Aham muhawala la basa biha, lakin al-ijaba khati'a. Ahsad, yawwa yawwa. Abinda dan uwa yake cewa qumil layla, qum fi'lu amrin mabniyun ala sukun wa hurrika bil kasra liltiqa'i sakinayn. Sai ce wa fa'iluhu damir mustatir wujuban taqdiruhu anta. Sai ce al-laila maf'ulun bihi. Daga baya sai dace kuma al-laila zarfu zamanin mansubun ala zarfiyya. Mun fahimta da kyau? Haka ne. Kuma hakan zai iya kasancewa misali in ya haɗu da fi'ili mudari'i. Misali faɗar Allah lam yakuni alladhina kafaru, lam yakuni, kaga asalin shi saboda lam harafi ne na jazama da sai zama lam yakun. To amma akwai thiqal da zaka ce lam yakun alladhina kafaru, akwai nauyin faɗa akan harshe. Ka faɗa saboda takfifi ka ce lam yakun alladhina kafaru, kaga nan sai yakun ya zama fi'ilun mudari'un majzumun bilam wa hurrika bil kasra litiqa'i sakinai. Mun fahimta? Kuma haka nan ko da harafi ne in ya zo, misali yas'alunaka 'anil khamri, an harfu jarrin mabniyun ala sukun wa hurrika bil kasra liltiqa'i sakinain. Maimakon ka ce an al khamri sai ya zama akwai nau'in nauyi akan harshe. To haka nan inda ƙarshen fi'ili ne zai kasance ta'u ta'anis as-sakina, qalat imra'atul azizi, qalat imra'atul aziz, haka za ka karanta shi. Maimakon ka ce qalat imra'atu, dole sai ya zan qala fi'ilun madin at-ta'u ta'u ta'anis mabniyatun ala sukuni wa hurrikat bil kasra liltiqa'i sakinain. Mun fahimta? To ya zami da faɗan Allah da ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Wa minan nasi, ba mu ce wa minin nasi ba. Me sanya?
Saboda fataha ce kan lamu.
Saboda fataha ina?
Nunu ɗin fataha gare ta.
To ai asalin ta saki na ce. Wa min annasi. In ya kasance ɗabi'ar masu harufa mukan yi haka, ga muna sai in imru'un halaka, maimakon in imru'un halaka muka ce in imru'un halaka. Sai aka yi muka ce minan nasi, mu ce minin nasi. Ha?
Shadda ce.
Zuwan shadda ina?
Ba bambanci tsakanin lamun kamariya da shamsiyya.
Na'am?
Ba bambanci tsakanin lamun kamariya da shamsiyya.
Akwai bambanci tsakanin?
Ba bambanci tsakanin lamun kamariya da shamsiyya.
Mhm.
Da nan lamun ɗin shamsiyya ce, wa minan nasi, amma can lamun da za a ba shamsiyya ce wanda ake lamun ta cikin nuni.
Mhm. Mhm. To misali ka iya cewa za ka ce anin nasi ko anin nasi ko anin nasi za ka ce ko a nan nasi. Lamun shamsiyya ce. Wasu malaman sun ce abin da ke ya sanya a nan guna aka ce minan nas, wato saboda za a samu jeruwar kasara guda biyu a wuri ɗaya, kuma yin hakan zai kawo nauyi akan harshe, saboda min ɗin kisra take da akwai. Amma idan ka dubi misali da muka gabata can, anil khamri, ainihin ɗin fata take da akwai. Dan haka idan nunin ya zama kisra yake da akwai, kaga wannan sai ka warware shi. Amma mimun kisra, nunun kisra, minan nasi, kace minin nasi, duk da yake wasu na karanta shi haka akan haka, amma dai magana mafi dinjayi a ce minan nasi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah, ina da tambaya.
Bismillah.
To kamar yadda muka aka samu fataha aka samu kasra, za ka iya haɗuwa da damma ko ba za mu haɗu da ita ba?
Na'am. Za mu iya
Haɗuwa da damma rufa.
kamar ya misali?
Wai ina ɗan tambaya ne kamar yadda tunda kaga mun ɗan manta ba kawo mana misalin mai fataha maimakon mu ga kasra. Ita ba zai yi ko na gaban misali ba irin mutum mai damma ba.
La, abin da ke faruwa, ai siyaki da larabci ka'idan shi, wato wani sa'in ko da abin zai yiwu idan akwai fikal nauyi akan harshe, saboda a kawar da wannan nauyin. Misali yanzu kamar za mu zo magana akan sunaye asma'ul manqusa, tare da cewa harkar za ta iya bayyana a kansu, sai dai akwai nauyi akan harshe, sai kaga mun ɓoye harkan ba bayyana ta ba. Amma za a gaya ma cewa abin da ya hana ta bayyana shine astiqal akan harshe kawai. Yanzu ka babu ko shakka, yanzu kamar nan da muka ce minan nasi, minin nasi, wanda ya fa nauyi akan harshe?
Minin nasi ya fi nauyi akan harshe. To kuma can da kace anil khamri wal maisir, karanta shi inil khamri wal maisir, akwai nauyi. Mun gane da kyau? Yawwa. Wa in amarta man sa'a wa man ghada fa asqid al harf al akhira abada. تقول يا زيد اغد في يوم الأحد واسعى إلى الخيرات لقيت الرشد. وهكذا قولك فرمي من رمى فحظ على ذلك فيما استبحما. وإن أمرت من سعى, idan za ka yi umarni ga man sa'a wanda ya tafi. Sa'a babu ko shakka fi'ilun madin ne ko? Amma harafin shi na ƙarshe harafin illa ne. Hakanan gada, sa'a wanda ya tafi, wa man gada da wanda ya safko, dukkansu kowanne mu'tallun ne bil alifi. To idan za ka yi umarni da waɗannan fi'ilan guda biyu, sai malam ya ce fa asqidil harfal akhira abada, harafin ƙarshe za ka sarai da shi har abada. To sai dai da ke akwai buƙatar tatbiki, in ka ce za ka sarai da harafin ƙarshen shi kaɗai, sai baka sa'a gada, kuma haka yake nufi? Ba haka yake nufi ba. Shi yasa bai wadatu da faɗin wannan ba, sai da ya kawo maka misali. Taqulu, sai ka ce ya zai dugdu ogdu, ka yi safko, domin gada wannan alifin na ƙarshe tabbas wawi ne. Me zai tabbatar ma da cewa wawi ne idan ka mai da shi fi'ili mubari? In ka ce gada yaghdu, to sa'a yas'a. Taqulu, sai ka ce ya zai dugdu fi yawmil ahad, kai safko ranar Lahadi, was'a, kai tafiya illa khairati, zuwa ga ayyukan alherai, luqitar rushda, Allah ya shiryar da kai. Wato ya zo a siga ta ba labari cewa in kai sauko zuwa ga alheri za ka gamu da shiriya, ma'ana fata ne Allah ya haɗa ka da shiriya ko kuma Allah ya shiryar da kai. To kaga ashe a nan da ya ce wa in amarta man sa'a, sai ka ce is'a, sai ya zan fi'lu amrin mabniyun ala hazfi akhirih, ko fi'lu amrin mabniyun ala hazfi al-alifi li'annahu mu'tallun bil alifi. Mun fahimta? Haka nan idan ka ce ughdu mabniyun ala hazfi akhirih, saboda harafin ƙarshen shi wawi ne. Wa hakaza fi qawlika irmi min rama, haka nan faɗarka in ka ce irmi, kai jifa, min rama, daga rama, fahzu ala zalika, sai kai tafiya a matafiya irin wannan, fi mastabhama, ga abin da baka fahimta ba. Nan ya kawo mana asnaf guda uku, domin sa'a mu'tallun ne bil alifi, gada mu'tallun bil wawi, rama mu'tallin bil ya'i. Kaga ashe kowanne idan ka dubi ƙarshen shi bayan ka shafe abin da ka shafe shi, zai tabbatar ma da me ka shafe. Yanzu idan ka ce is'a, ɗaba'an abin da ke biyo bayan alifi shine fataha, abin da ke biyo bayan wawi shine damma, kamar abin da ke biyo bayan ya shine kasra. Ashe da mutum zai karanta ya ce irmu, za mu ɗauki maganar shi kuskure ne, amma Ahsan ya ce irmi. Dubi faɗin Allah da yake cewa watulu alaihim, watulu alaihim, wani harafi muka shafi? Wawi, domin tala yatulu. Dubi faqdi ma an taqad, faqdi me muka shafi a nan? Domin qada yaqdi. To sai dai a nan idan harafi na ƙarshe ya zan harafin illa, to malaman nawa sukan baka zaɓi cewa ka iya tsayawa akan wannan harafin wanda aka shafe na gaban shi shi kaɗai, ka kuma iya kawo ha'us sakti. Misali yanzu kamar khashiya, sai ka ce ikhsha, ughdu, irmi, ya wadatas. Ka kuma iya cewa ughdu biha isakti, ko irmi, ko ikhsha biha usakti, duk wanda ka faɗa yayi. Suna kafa a hujja da faɗan Allah da yake cewa fa bi hudahu muqtadi, fa bi hudahu muqtadi.
Kaga iqtadi fi'lu amrin ne, amma sai kawo ha'us sakti a ƙarshen shi. Wal amru min khafa khafil iqaba, wa min ajada ajidil jawaba. Wa in yakun amruka lil mu'annathi faqul laha khafi rijal al abathi. Wal amru shi ko fi'lu amrin min khafa, idan fi'ili ne khafa kaga ajwafun ne, sai ka ce khafil iqaba, ka ji tsoron uquba. Wa min ajada, idan ko ka ce ajada ya kyautata, sai ka ce ajidil jawaba, ka kyautata jawabi. Wa in yakun amruka lil mu'annathi, idan umarnin da zaka yi ne ga mace, fa qul laha, sai ka ce khafi rijalal abathi, ki ji tsoron maza masu wasa irin 'yan yaudara wanda za su zo su kalle ki su yabe ki, to amma kuma suna son su yaudare ki don su cutar da ki. Ka san ɗabi'a samari kenan wurin. Dan mutum na son yarinya, in ya zo ya dinga zuga ta kenan wurin cewa ke ɗin ke ke ce, in ba ke ba rijiya gaba dubu, in ba ke ba ya hau tangara ya faɗo. Ka gane ko? Shine abin da wani ke cewa khada'uha bi qawlihim hasana'u wal ghaniyatu yaghurruhunna thana'u. Sun yaudare ta ta hanyar cewa kyakkyawa ce, ita kanta ta sani ba ta fi kowa ba, amma aka ce mata ta fi kowa sai ta ɗauka haka ne. Ko ita za ta yi alƙalanci ta san a unguwar akwai wanda suka fita, ba ma a garin ba. To amma da an ce a garin ba kowa sai ita, sai ta ɗauka haka ne. To na abin da yake son ya gaya mana cewa idan fi'ili ya zan ajwaf, mun san cewa ajwaf ko dai ya zama wawiyun ko ya zama ya'iyun. Idan mun ce ajwaf shine fi'ilin da yake da matsala a ciki, domin kalmar jawfu ciki kenan wurin ko? To shi kan shi lafiya lau, kafafun shi lafiya lau, amma matsalar shi a ciki. Kaga sabanin misali kenan. Shi misal sai zan cikin lafiya lau, kafafun lafiya lau, amma matsala aka. Kuma sabanin naƙisi, naƙisi kan lafiya lau, cikin lafiya lau, amma kafafun ke da matsala. Kuma sabanin lafifi, shi lafifi ko da ke lafifin ma biyu ne, kun gane? Akwai mafruqi, akwai makruni. Idan ya zama lafifi ne mafruqi, to da kan da kafa suke da matsala, cikin lafiya lau. Idan ya zama makaruni kuma kan ne lafiya lau, amma da cikin da kafar matsala suke da akwai. To amma nan idan ya zama ajwafun wawiyun ko ajwafun ya'iyun, ma'ana yana da matsala a ciki, sai dai matsalan shi menene? Harafin illa ne. Harafin illan wanne ne? Wawi ne ko kuma ya? To shine sai ce min khafa, khafa, sai ka ce khafil iqaba, ka share wannan harafin. Ko min ajada, ka ce ajidil jawaba. Misali domin kalmar qala, ka ce qul, ba'a ka ce bi, haka za ka faɗa. Ya kai da harafin illa ɗin ka shafe shi. To amma idan za ka yi misalin, zan ka ɗauki kalmar khafa da ƙala da ba'a, za ka yi umarni da su ga mata, sai ka ce khafna, ƙulna da bi'ina, haka za ka yi fi'ilu amrin da su. Taron mata idan sun faɗi magana za ka ce ƙulna, idan za ka yi musu umarni ka ce ƙulna. Mun fahimta? Wa ƙulna ƙaulan ma'arufa, madi ne ko amri? Wa ƙulna ƙaulan ma'arufa. Wa qulna qawlan ma'rufa, fi'lu amrin ne. Wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara, wani iri ne? Madin ne. Mun fahimta? Kaga ashe madin, qulna, amr, qulna, bi'ina, bi'ina, kun sayar, ku sayar, amma kana magana da taron mata. To yaushe ne ake tabbatar da harafin illa a wuri irin wannan ba za a shafe shi ba? Malamai suka ce harafin illa na tabbatuwa a wurare guda huɗu.
Wuri na ɗaya, idan za ka yi umarni ga mace kamar abin da malam ya faɗa nan, wa kullaha khafi rijalal abathi, khafi rijalal abathi, khafi fi'lu amr ne, amma ga harafin illa nan ba mu shafe shi ba. Amma yayin da za mu umarci namiji sai muka ce masa khafil iqaba. A wuri na biyu, idan zaka umarci mutane guda biyu, maza ne ko mata, zaka ce musu khafa, ku ji tsoro, bi'a, ku sayar, wa qula lahu qawlan layyina. Kaga dai harafin illa na nan ba mu shafe shi ba. A wuri na huɗu, idan zaka yi umarni ga jam'i muzakkari, ka ce khafu wa qulu qawlan sadida wa bi'u. Sannan a wuri na huɗu, idan ya sadu da nuna tauki da sakila ko kafifa, sai ka ce khafanna, khafanna Allah ko kafanna rabbak. To a waɗannan wuraren sai malaman nahu suka tabbatar da cewa harafin illa ana barin shi ba a shafe shi. Babul fi'il mudari'i, babi zai magana akan fi'ili mudari. Wa in wajadta hamzatan aw ta'a, na'am, to yi sauri canza. Wa in wajadta hamzatan aw ta'a aw nuna jam'in mukhbirin aw ya'a قد ألحقت أول كل فعل فإنه المضارع المستعلي. وإن وجدت همزة, إذا كسام حمزة أو تاء كو كسام تاء أو نون جمع كو نون جمعي مخبر وندا أكي بار لاباري دنگني دشي أو ياء كو كسام يا قد ألحقت أول كل فعل، an riskar da ɗaya daga cikin haruffan nan guda huɗu a farkon kowane harafi, fa innahu al-mudari'u al-mustali. Babu shakka wannan fi'ili ne mudari. Mun fahimta? Waɗannan haruffan su ake ce da su huruf anaitu ko kuma huruf na na'aitu. Ma'ana a farkon kalma idan ka samu hamza, ka samu nuni, ka samu ta, ka samu ya, ɗaya daga cikin wannan, to babu shakka yana tabbatar ma da cewa harafi ne mudari. To amma sai da akwai ka'idoji wajen tabbatar da hakan, don ba kowane fi'ili zaka ce in ka same shi da hamza ko ka same shi da nuni ko ya ko ta ka hukunta shi da cewa fi'ili ne mudari. Dan misali yanzu in ka samu fi'ili ruba'i mazidi wanda ƙari aka yi masa, sulasi ne aka yi masa ƙari kuma mazidi, zaka same shi da harafi hudun, ka iya samun hamza ce farkon shi. Misali yanzu in ka ce akrama, sai ka ce a ai fi'ili ne mudari saboda an samu hamza a farkon shi. Magana za ta amsu? To sai ka ce ta'allama, shi ma an samu ta a farkon shi, daman ko ya ce an samu ta zai zan fi'ili mudari. A kaga waccan hamza a can ta kari ce a farkon saboda akwai hikima, akwai dalilin da yasa kai karin haka nan. Ta'allama shi ma akwai dalilin da yasa akai karin. Amma misali idan ka samu fi'ili wanda yake sulasi, misali kaman zahaba, ka kara mar hamza sai ya zama azhabu, nadhhabu, tadhhabu, yadhhabu. Shine abin da yake nufi kenan wurin. Wal ahruful arba'atul mutabi'a musammayatun ahruful mudara'a wa simtuha alhawi laha na'aitu fasma wa il qawla kama wa'aitu. وليس في الأفعال فعل يعرب سواه والمثال فيه يضرب والمثال فيه يضرب. وليس في الأفعال فعل يعرب، أتكن في الليل da muke da su guda uku babu wani fi'ilin da yu'rabu ake yi masa i'rabi siwahu in ba shi ba. Wattimthalu fihi, misali ko dangane da shi sai ka ce yadribu, shine yadribu. Inda ka ajiye ya'un zaka iya ajiye kowane harafi daga cikin haruffan mubara'anci, ka iya cewa adribu, yadribu, nadribu, tadribu. Kaga wannan ke nuna cewa fi'ili madi da fi'ili amri mabaniyai ne. Sai cewa wal ahruful arba'atul mutabi'a, harufa guda huɗu waɗanda suka biyo baya, musammayatun ana ambaton su ahruful mudari'a, ana ce musu haruffa na mudara'anci, ma'ana da su ne ake bambance fi'ili mudari'i da sauran fi'ilan, domin Yanda suke shiga fi'ili mudari'i ba sa shiga sauran fi'ilan haka nan. Wasin tuhal hawi, tsarin su wanda ya taro su ko sakandamin su, laha gare su ka ce na'aitu, wasu malaman su ce anaitu. Fasma, ka saurari abin da na faɗa, wa ilƙaula, ka kiyaye maganar, kama wa'aitu, kamar yadda na kiyaye. To kun ga shine ana ta magana nake cewa yana ɗaya daga cikin harufa guda 10 wanda kowanne shi kaɗai ne, harafi ne ɗaya amma zai iya tsaya a matsayin a fi'ili amri. Misali il qaula, il qaula, ka kiyaye magana. To amma yaushe fi'ili ke zama haka? In ya zama lafifi mafruq, domin asalin shi wa'a ne, harafin farko illa, harafin ƙarshe illa, harafin tsakin shine mai lafiya. Misali kamar wana, kace niya khalilu, niya khalilu, niyahu, Nuhu, ninina, ko shi sauba washa. Mun gane akwai wata kasida wadda ɗaya daga cikin ina ga malaman Mauritania yi ta akan wannan. Wani a cikin ku ya rubuta a intanet, ya rubuta shi sauba, shi sauba, shiyahu, shuhu, shihina. Ka gane in ka rubuta zai kawo ma kasida ƙwarai da gaske haka. Kasida ce ra'i'a mai kyau sosai, ta da muhimmanci musamman ga ɗaliban nahawu. Na'am. To ai misali yanzu ka duba faɗan Allah da yake cewa qina azaban nar, qina, ai wannan kafin din shine fi'ilin kawai, domin asalin shi waqa ne, wawun harfin illa ne, sannan harfin da ke bayan kafin harfin illa ne. Dan haka qina azaban nar, mun gane da kyau, kaga na maf'ulun bihi al-awwal, azaba maf'ulun bihi as-sani, qi kuma shine fi'ilu amri. Mun gane da kyau.
Kai.
A to ai tun da gashi a wayarka, in ka je gida sai ka abin nan, sai ka yi, sai ka nemo shi insha Allah. Yana nan a cikin wayarka ta ɗauka insha Allah. Malam Ibrahim. Wani sa'in kuma zaka samu ya zo da bamma, musamman idan akwai a dalili daga cikin dalilai na waƙa. Misali kamar faɗan Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, da yake cewa wa uqbatun jaddun lil fulani min arab wa min toro kanat ummuhum bajja maggu'u. Mun gane sai ce u yana nufin ka kiyaye wannan magana, saboda shi ma kafiyar da yake rubuta waƙan akan ta ainiya ce, kisa ce wa uqba jaddun lil fulani. Wannan shi a iya binciken shi ya gano cewa Uqba ibn Nafi shine kakan Fulani min Arab, ta ɓangaren uba balarabe ne. To amma wa min Toro kanat ummuhum, akwai toron kawa da Futa Toro da Futa Jalla da Futa menene kowa da haka ya faɗa. Allah ya masa rahama, ya kawo asnaf na Fulani wanda wasu suna Mali, wasu suna Senegal, haka dai da aka samu wuraren su inda suke zaune a da da kuma yanzu. Sai ki to kanat ummuhum, amma babarsu tana da alaka da Futa Toro, sai ta sunanta Bajja Maggo. Sai ce u ka kiyaye magana. Wa dhammuha min asliha ar-ruba'i mithlu yujibu min ajaba ad-da'i wa ma siwahu fahiya minhu yuftahu wa la tubal akhaf wazanan amraja akhaffa wazanan amraja misaluhu yadhhabu zaidun wa yaji wa yastaji shitaratan wa yanjali. Wa dhammuha, kayi mata dhamma, min asliha ar-ruba'i, idan asalin fi'ili mubari ruba'i ne, to dhamma za ka yi wa harafin farko. Mislu yujibu, yana ansawa, min ajaba da'i. Idan ka ce ajaba shine fi'ilin shi madi ruba'i, sai ka ce yujibu. Akrama sai ka ce yukrimu, shine fi'ilin shi mudari'i. Ahsana sai ka ce yuhsinu. Ajada yujidu. Ajlasa ka ce yujlisu. Mun fahimta da kyau. Wa ma siwahu, amma abin da ba wannan ba, ma'ana idan ya zan ba ruba'i ba, yana nufin sulasi ko khumasi, fahaya minhu tuftahu, to harafin farko fataha za a yi masa. Wala tubal, Kada ka damu, a khaffa wazanan, wannan mizanin shi ya zama khafif a maraja ko kuma yarin jaya, ma'ana ko kaka mizanin shi ya kasance in ba ruba'i ba ne, to babu shakka za ka yi marfata ne. Misaluhu ka ce yadhhabu zaidun, yadhhabu zaidun, zaidu yana tafiya, sulasi ne saboda zahaba yadhhabu, wa yaji ja'a yaji'u. Kaga a nan ba za ka ce yuzhabu ba, yadhhabu in ka ce yuzhabu ya zan bina'i lil majhul, yadhhabu yana tafiya, wa yaji yana zuwa, wa yastajishu taratan yana haɗuwa, domin kamar haɗuwa ta ruwa ko ta wani abu shi ake cewa, misali a ce jashil ainu, idan ruwan ya tattaru, to sai ka ce wa yastajishu. Wannan fi'ilin khumasi ne ko sudasi? Sudasi ne. Yastajishu. Ha? Ba jaishu ba. Jaishu da ke da. Ko da ke za mu iya samun alaƙa tsakanin wannan da kuma jaishu din na rindina ko? Amma mu duba al-maqayis, maqayisul lugha, za mu samu alaƙa da ke tsakanin yastajishu, jasha yajishu, istajasha yastajishu da kuma jaishun. Taratan wani lokaci wa yanjali, kuma sai ya zan ya kai babu shi. Kaga shi ma yanjali, injala yanjali, saboda fi'ilin ba ruba'i ba ne, zaka farkon shi zai zama bani al-fatahi. To kaga in muka ɗauka yan wa fi'ili mudari, alamar da za mu iya gane shi amsar ɗaya daga cikin haruffa guda huɗu na mudara'anci. To amma ya farkon zai kasance? Zai kasance ko dai yana da fataha ko kuma yana da bamma. Yaushe zai zama yana da bamma? Idan fi'ilin ya zama ruba'i. Amma sauran af'al waɗanda ba ruba'i ba fataha za a yi masa. To amma ƙarshen shi mu'rabi ne, yana canzawa. Mun san i'rabin da ke shiga fi'ili mudari'i, ko dai ya zan i'rabin shi da raf'a, wannan in yayi tajarrudi daga barin nasibi da jazimi, ko kuma ya zan mun yi masa nasaba idan harafin nasaba ya shige shi, ko kuma ya zan mun yi masa jazama idan ɗaya daga cikin hurufin jazama ya shige shi, ko kuma mu gine shi, wannan kuma a wurare guda uku. Haka ne? Ko dai idan ya sadu da nunun niswa, ko nunu tawkid as-thaqila, ko kuma nunu tawkid al-khafifa. Allah ya mana muwafaqa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu da shi. Wanda ma kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kalli ƙasar da kafirci da kafirai. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya mana maganin shi. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu, Allah musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ba mu cika da imani. Yan uwanmu da ba su lafiya a gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon kai Allah ka ɗaukaka addinin musulunci kamar yadda ka alƙawarta, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Masu yunƙurin cutar da addinin mu na musulunci ko ina suke a faɗin duniya, muna roƙon kai Allah kai mana maganin su ta hanyar da kaga ta dace. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon bin shi, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure ka ba mu ikon kauce mar. Muna roƙon kai Allah ka sa mu ƙarfin zukatan mu, ka sa mu ƙarfin shaytani. Idan ajalin ya zo, Allah ka ba mu cika da imani.